Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Sabon salo ya fito a cikin shirin Labarina. A yayin da Presdo yake ƙoƙarin mallakar Sumayya, abubuwa suna yi mishi tsauri sosai. A ɗaya ɓangaren kuma kutsowar Raba Gardama ya kasance babban ƙalubale a gare shi. Sai dai kuma duk da cewa ya yi nasarar buge wato Lukman a takarar neman soyayyar, amma kuma yanzu ƙalubalen da yake tunkara yana ƙoƙarin kasancewa wato tarihi kamar yadda na wancan Presdo da Lukman ɗin ya kasance. A wannan karon, a wannan satin, za mu ga yadda lamarin neman auren Sumayya da Raba Gardama ya kasance wani abu na daban, a yayin da an samu wata wadda ta kasance ma'abociyar bibiyar kanun labarai a kafafen sada zumunta ta gano tarihin Sumayya da mahaifinta da kuma tarihin rayuwar mahaifin nata, wanda a sakamakon haka ne ma aka samu akasi inda gabaki ɗaya masarauta sun yi tir da Allah wadai da yanayin yadda Abba Galadima ya yi ƙoƙarin kawo musu ɗiyar mutumin banza wanda ya kasance ba ma'abocin daraja ba ne ba. Masarauta dai masarauta ba wuri ne na wasa ba, saboda haka a duk inda aka san masarauta, idan za su nemi haɗa zuri'a, suna neman haɗa zuri'a ne da mutanen da suka kasance attajirai ko kuma masu sarauta. Sai dai kuma a nan Abba Galadima ya ɗauko musu mawaƙiya bayan suna kokanto da kuma taraddadi wajen ansar mawaƙiyar a matsayin wadda za ta shigo cikin danginsu. Sai kuma daga bisani aka samu wani sabon labari da ya ƙara kiɗima su ya kuma ƙara girgiza su. Ba wani sabon labari ba ne ba kuwa face samun labarin cewa mahaifin Sumayya mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Ya yi gwagwarmayar rayuwa yana cutar mutane, ya kuma je gidan yari sau da dama ba don komai ba kuwa sai don yanayin mugun halinsa. Daga ƙarshe ma sun gano cewa mahaifiyar Sumayya ba a ɗaura mata aure da mahaifin Sumayya ba, inda suka gano cewa wato lamarin da ke tsakanin mahaifin Sumayya da mahaifiyar Sumayya tamkar ita Sumayyar 'yar shege ce, ba aure aka yi ba, duk da cewa akwai ruɗanin cewa tsakanin Baba Rabi'u da kuma ita mahaifiyar Sumayya ɗin akwai yiwuwar cewa aure ne suka yi bayan ita ɗin ta gudu daga gidan iyayenta ta bi shi, wanda kuma wasu suna ganin cewa ba lallai ne an yi auren ba. To amma kuma sai dai duk abin da ke faruwa ɗin abu ne wanda yake na ƙila waƙala, saboda haka wannan lamari ya kasance babban ƙalubale da ka iya sawa wato Raba Gardama ya rasa Sumayya 100%, musamman ma a wannan karan da aka gano wani sabon sirrin da a da can dangin nasu ba su gano ba. Haka dai kuma ake ci gaba da sa ran ita ma Sumayyar za ta rasa wanda take so ɗin. Akwai alamun cewa za a koma ga wanda aka guda tun farko, wato Lukman, domin kuwa a yanzu haka ana ganin cewa ba za a bai wa Sumayya auren Presdo ba, sannan kuma shi ma Raba Gardama danginsa ba za su bari ya auri Sumayya ba, sai dai kuma a koma wa Lukman. Duk da cewa Lukman yana son ta, amma kuma shi ma a nasa ɓangaren Ummi ta amince masa. Suna ƙoƙarin kafa sabuwar tarihin soyayyar da ba su kafa a baya ba, a yayin da Sumayya a Ummi ta kasance ta faɗa wa soyayyar Lukman, kuma shi ma Lukman ɗin yana cikin soyayyar tata. Yaya kuke ganin wannan lamari zai kasance? Ku biyo mu a cikin shirin Labarina wanda zai zo muku a wannan makon insha Allahu.